Salamu alaikum jama'a. Sorry, za a ga ina ta dariya. Wato abu biyu ne nake so in magana a kai. Na farko crypto, crypto ko? To, whatever ma dai, wannan coins ɗin da ake siyarwa. Na biyu, menene ne? Ƙarin kuɗin makarantar boko da aka yi. To, wato shi crypto da kuke gani, ni abin da yake ban dariya shine duk duniya ba mai musu dai irin ɗan crypto. Duk in ka zo ka samu shi ka ce kai kana crypto, caji a shi me ya haɗa shi da shi, shi baya yi. Kuma ba a taɓa jin suna gani in an faɗi za ka ji kowa ya ce an faɗi. To samun ya ake rahoto ba a nan matsalar take ba. Wato kowa ya ce bai da kuɗi duk garin nan, duk inda an ce azumin ma gara na corona da wannan, haka mutane suke cewa. To idan haka ne, kaga ya nuna mana cewa to kowa ya haɗa kuɗinsa ne ya kai crypto. Yanzu duk wanda ka tare ka caje za a ga bai da kuɗi, amma da ka duba wayarsu sai ya ga mutum kawai wani wasu abubuwa suna yin sama, wasu layi layi can, sai ka je a ce yawa ya hau, ya hau, ya hau, ka rasa me ya hau ɗin. Oho, ashe wani sabon insumi ne, wata fita ce daban. To ba wannan ne zai baka dariya ba. Yanzu shi ɗan crypto ba ma a bashi kai, ba ma baka ka san ba a gane ɗan crypto. To ɗan crypto ba a bashi ajiyar kuɗi, ko ka aike shi da kuɗi, ko ka ce nemo min abu in siya, ya ce ma an samu, ka bashi kuɗin ya kai. To insha Allahu ka san me zai yi? Zai je ya sa kuɗin ka, gashi amana ka bashi fa ajiya, ko kuma aikensa kai, ko kuma a'a abin ka ce ya siyo ma ya biya ma, ko wani ma kuɗin makarantarsa aka bashi ya biya, wallahi sai je sa su a crypto. A je a sa su a crypto, ka rasa wai shi lissafinsa bari su sama sai ya zare ya bayar. To dan Allah dan Annabi, yaushe crypto zai daina kirifta mutane? Ai ba zai yi ba. Na ɗaya dai kuɗin ba naka bane kasa. 20 ce aka baka, aka ce je ka zo ka wani ma tasiri zai yi ba. Ka yi maula ka ce baka da na shan ruwa, an baka 10 ko an ma alert ɗinta, kawai sai ka ji mutum ya je ya jefa ta crypto. Kai da ka ce baka da abinci ba, aka baka 10, sai ka ce baka da crypto, sai ka ce ka je ka jefa a crypto. Ko kuma kawai an aike ka, babanka ko babanka ko kuma wani ɗan uwanka ko dai abokinka ko wani wanda da ya aminto. Yanzu in ga mu gaskiya jama'a, kada ka sake kuɗinka su shiga hannun wani. Kawai duk abin wani saƙo ka yi da kanka, dan ba a gane yan crypto, ba a gane su. Duk wanda ka tambaya ta zai baya crypto, ƙarya ne. Kuma wani ya baya yin da gaske, wani kuma wallahi ba gaskiya ya gaya ba. Musu gare su, ba za su taɓa yadda suna yi ba. Yawwa, sai maganar ƙarin kuɗin makaranta. Ni ina ga talaka ya daina damun kansa don an ƙara kuɗin makarantar boko. Kaman kusan ya kamata ne masu dinga ƙara, tunda yawanci ai makarantun dama 'yan siyasa ne ke iya biya. Shi talaka tun yaushe dai ya kasa biyan kuɗin makaranta? Ai an daɗe, ya kaya daɗe da kasa kuɗin makaranta. Sannan ba hujja wace ce wata wai sai ta yi iskanci za ta je ta biya kuɗin makaranta. Me dole a ciki? Ba dole. Saboda in ka ɗau 100% na mata a arewacin Najeriya munan, sai ga bai fi 10% ba ne suke aiki. Kuma a cikin 100% nan duk 80 ko 70 sun yi karatu. Sannan ka je ka samu ka duba opportunity na aiki, duk ya fi yawa a kasuwanni, ya fi yawa a kasuwanni. To ni ina ga kawai kowa kai ya damu, ya je ya karkaɗe 'yan takalmansa, ya saba fatanyarsa, mai ɗaukan igiya ɗauka, kawai a shiga a kwadago. Idan mun nemo kuɗi, mun tara kuɗi ba tare da boko ba, za mu samu alheri. Sai kaga gwamnati kuma ta yi ƙoƙarin yadda za a yi ta nema wa mutane aiki. Amma akwai aiki, akwai ayyuka da yawa a kasuwanni, akwai su, gasu nan. Yauwa, akwai su.
Inda duk mu muka dinga ba ku labarin irin faɗi tashin da aka yi, kawai sai dai kowa ya riƙe bakinsa. Yauwa, a ƙarshe dai abin da zan gaya muku shine, shi karatun boko a Najeriya kawai na wanda ya samu dama ne, dama wanda yake da kuɗi kawai, wanda yake da kuɗi. Akwai ƙasashe da yawa da suke amfani da yarensu su yi cinikayya, su yi kasuwanci, kuma ba su raina yarensu ba. Mu ne a nan kawai idan kai mistake a Turanci yake zama issue na a nan ne kawai. So me sai ka tambayi mutane me yasa in sun yi mistake a Larabci baya zama issue? Shi kuma karatun addini yana nan, yana nan alaji. A soro za ka je ka zauna a baka shi a kyauta. Ko ba a soro ba, in ka kira malami sai ya baka lokaci, ya baka addini, ya baka karatun addini, ka tashi ka tafi. To shi ne kaɗai dole, wancan ba dole ba ne. Ka je ka ɗauko tun da kan Dangote, BUA, menene, har shi, ya sunansa, Bill Gates ɗin ma, ka je su ƙirga ma digirin su nawa ko masters ɗin su nawa. Kana ji za ga professor ya karantar da kowa, gashi shi ya karantar da kowa, sai ga ya ƙare akan kiya mota. Amma manyan wanda ya karantar, wani ma ba karantar da shi ba, part ya shiga ya ɗan zazzauna, wallahi sai ka zo gan shi yana zunduma rayuwarsa. To jama'a, mai haƙuri, su kuɗin makaranta ya kamata dama a dinga ƙara su, tunda dama shi talaka ba don shi aka yi makarantar Najeriya ba. In dan shi aka yi ma, dama ba amfana yake da su ba. Duk wanda ka ga yana iya biya, dama 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa kuma yawancinsu su suke raba kuɗin gwamnatin nan a aljihunsu. Sai kuma ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati kashi 90 a cikin 100 su suke raba kuɗaɗen gwamnati a aljihunsu. So wannan ni ina ga ba lissafi ba ne na mutum ya damu. Kawai an ƙara kuɗin gwamnati sai ka ce an ƙara kuɗin makaranta, ka ce to Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Babu ma asabaka min hasanatin ne fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Yawwa, sannan kuma mai aya ɗaya ta ce ne, lan yusiba qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. So babu wani abu da zai rage ka kai. Yawwa, duk abin da Allah ya yi zai same ka, shi zai same ka. An ƙara kuɗin karatu, ka je wajen malaman soro su koya ma karatunka, kar ka damu. Ka ɗau igiyar ka naɗe ka tafi kwari, ka je ka kwadagonka, ka nemi kuɗi. Malam, ana shi neman kuɗi ba ma malami ba a cika yinsa da malami ba mu a nan Najeriya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Yan crypto.